Cikin tashin hankali da mutuwar jiki, mai girma gwamnan jihar Kaduna, Nasir El Rufa'i, ya bayyana cewa sun gaza, suna neman yafiyar mutane. Ya kuma bayyana irin yadda yake jin tsoron haɗuwarsa da Allah Subhanahu wa ta'ala game da yadda Allah ya ɗora musu nauyin amanar al'umma, kuma ga abin da yake faruwa na zubda jinanan mutane. Wasu bayin Allah mata daga cikin waɗanda aka yi musu ta'addanci, aka kashe musu mazaje da 'yan uwa da dangi, sun koka akan yadda 'yan ta'adda suka kashe musu mazaje, sannan kuma suka hana a ɗauko gawarwakinsu.
Kuma sun kashe shi. Sun hana dajin, an ce ga gawa shi ana gani, gawa ba za ta ɗauku ba. Allah, Allah, kai mana sa kai ya wannan abu, Allah ka kawo mana iyakan wannan abu, Allah ka taimake mu, Allah.
Tsoron wannan rana da zan tsaya gaban Allah, me na yi, me zan iya cewa mun yi? Saboda haka dole mu roƙi gafaranku da afuwanku, domin mu a gwamnatance mu muka kasa. Kuna da laifin, kuma zan zo kan wannan. Amma kowane laifi ne, ya kamata gwamnati ta tashi tsaye ta kare rayuka da dukiya da jikin ɗan adam da ke ƙarƙashinta. A wannan an samu matsaloli da yawa. Allah ya ba ku haƙuri. Allah ya ji kan waɗanda aka kashe, waɗanda kuma suka yi asara, Allah ya mayar musu ninki da ninki.
Ya marayu ga su nan, tun abin da za mu ba marayu ba su ci ba su, sun kwashe. Yara duk ga su na marayu yanzu, wannan ma na yayana ne, su biyu ne, tagwaye ne, ba uban, an kashe. Ya'ya ga su nan a gidan nan ba kowa, mutum ɗaya aka bar mana. Shi ma dan yana nan cikin giwa suka bar mana.
To, Allah Ubangiji ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda kuma aka raunata Allah ka ba su lafiya. Zaluncin da ake wa al'ummar Najeriya ya isa haka. Ba shakka muna cikin wani hali da sai dai mu yi ta cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za mu gaji da maimaitawa al'umma ba cewa komawa ga Allah shine mafita. Sabon Allah ya yi yawa a cikin al'umma, zunubai sun yawaita, shirka ta yawaita a cikin mutane. Mutane sun wayi gari tsakaninsu da Allah Subhanahu wa ta'ala zama ne ake na wato ko doya da manja, domin kuwa da yawa daga cikin mutane suna ganin tsarin da Allah ya zo da shi ba wayewa a ciki. To ga tsarin wayewan nan an kawo, muna tafiya a kai, ga kuma abin da muke ganin shine mafita nan. A ƙasar mu Najeriya ne mutum zai kashe rai za a kama shi, ba za mu ji inda aka je aka fille masa kai ba, ɓarawo zai yi sata, ba za mu ji inda aka je aka yanke masa hannu ba. To ire-iren waɗannan tsare-tsare ba dama, dama ba inda za su kai mutane sai irin wannan taɓewar da irin wannan asara ɗin. Tabbas ba zai yiwu Allah ya halicce ka ba kuma ka ce ka fi Allah sanin abin da ya dace kuma ka zauna lafiya. Domin kuwa ba wai mahaliccinka ba, ai ko uban da ya haife ka ba zai yiwu ka nuna ka fi shi sanin daidai ba kuma ya ƙyale ka ka ga daidai. Yaya kuma Ubangijin da ya halicce ka babu kai, yake saukar da ruwan sama, yake fitar da tsirrai, yake baka lafiya in ka yi cuta, a hannunsa ranka yake, a hannunsa lafiyarka take. Ya zo ma da tsari ka nuna bai maka ba, ka nuna tsarin ka shine daidai. To duk waɗannan kaɗan ne daga cikin musibun da ka iya samun duk wanda ya saki tsarin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. A da can a wannan ƙasar tamu, za mu ga cewa tun daga lokacin da Turawan mulkin mallaka suka kutso kai zuwa yanzu, za mu ga cewa al'ummarmu akwai lokutan da take samun zaman lafiya, akwai lokutan da fitintunu suke yawa, amma ba kamar wannan lokacin da fitintunun suka yi ta haihuwar juna tare da ƙyanƙyasar juna ba. Menene ya jawo hakan? Ni a nawa tunanin, ko da a da can akwai kangararrun shugabanni, to amma kuma al'umma ba ta lalacewa irin wannan lalacewar da al'ummar yanzu ta yi ba. A cikinmu ne a yanzu wasu suke ganin karatun Alƙur'ani ya zama ƙauyanci, sauraron wa'azi ya zama rashin wayewa. Mu da kanmu talakawa ɗin mun maida addinin mu baya, mun sa duniya a gaba, kowa ya riƙe ƙatuwar waya a hannunsa, shiga wancan shafin, fita wannan, kalli wannan fim, kalli wancan comedy. Ba mu da aiki sai bibiyar abubuwa marasa amfani. Mutum ɗaiɗaiwa ne suke iya buɗe Alƙur'ani su saurara ko su buɗe wa'azi su ji. Mafi yawan mutane suna ganin sun wuce wannan. Da haka kuwa dole musibu za su yi ta bin mu. Kullum muna ƙara sakin Allah, muna ƙara kama duniya, kuma duniyar tana ƙara Kayar da mu, tana ƙara wahalar da mu. Da haka komawar mutane zuwa ga Allah shine mafita. Dole ne mu gyara halayenmu. Matuƙar ba mu gyara halayenmu ba fa, maganar a ga sauƙi wallahi ƙarya ne, sai dai a yi ta ganin musibu suna ƙaruwa. Domin Allah ne sa ƙa'ida ya ce inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canja wa mutane ba har sai mutane sun canja ga abin da yake gare su, ma'ana sai sun canja halayensu. To tunda Allah ya sanya wannan ka'idar, da mu da Allah waye zai yi ƙarya kenan? Shi dai Allah ya riga ya sa ka'ida, ya ce ba zai canja ba sai mun gyara. Mu kuma mun ƙi mu gyara, mu muke shan wahala, mun ƙi mu gyara. To don haka nake faɗin ta masu magana, a yi dai mu gani, ga fili ga mai doki. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari ku ga ire-iren al'ummanmu waɗanda suke ɓaɓatu na ana so a ga gyara, gyara, gyara. Mutane sun lalace, 'yan kasuwa sun zama macuta, matasa sun zama ɓarayi, kowa ya zama ɗan iskan kansa. Ku saurari yadda Abdullahi Haruna Kiyawa ya zauna da wasu, ya tattauna da wasu 'yan kwacen waya, matasa da suke afkawa cikin al'umma. Satin nan, a cikin satin nan aka tattauna da waɗannan matasan. Ku saurari abubuwan da suke faɗi da kyau, ku fahimci su waye al'ummanmu.
Me sunanka?
Haruna Usman.
Shekaru?
21.
A ina kake da zama?
Rijiyar Lemu.
To me kai?
Faɗa muka yi.
Faɗa wani iri?
Faɗan daba.
Faɗan daba. Da me aka waƙa?
Da wuƙa.
To shaye-shaye fa?
Ba na yi.
Me ya kawo faɗan daban?
Eh.
Me ya kawo faɗan?
Na wajen biki ne.
Biki?
Eh.
Faɗan daba kuma?
Eh, a wajen biki ana.
To kuma ka zauna. A gaba ɗaya ku tashi tsaye. Ku tashi tsaye, ku tashi tsaye. Ku yi magana da ƙarfi. Suna?
Auwal Baba Gana.
Shekaru?
20.
Unguwa?
Gyaɗi-gyaɗi.
A ina aka baka?
Ƙofar gidanmu.
A ina kenan?
Gyaɗi-gyaɗi.
Da me?
Da wuƙa.
Kaifa?
Na ‘yan Muhammad. Gyaɗi-gyaɗi. Da almakashi aka kama ni.
A ina?
A Gyaɗi-gyaɗi. Sadiq Sani.
Da ƙarfi mana.
Sadiq Sani. A unguwar Gyaɗi-gyaɗi, layin Dogari, aka kama mu mun yi faɗa da almakashi.
Umar Jibrin, an kama ni da wuƙa a Ɗorayi.
Shakur Muhammad, an kama ni da wuƙa a Ƙoƙi.
Eh, a ina?
Ƙoƙi.
Ko bata saye ka wani?
Saifullahi Sirajo, an kama ni da wuƙa.
Kallo da mana, ina?
A gurin ga.
To.
Abubakar Afara.
Na'am.
An riƙe ni da wuƙa a Sharaɗa.
To kai fa, suna?
Bashir Abubakar.
Da ƙarfi.
Bashir Abubakar. An kama ni da wuƙa a Sabon Titi.
To.
Sai Abubakar.
Na?
Sai na Abubakar. An kama ni da wuƙa.
Na'am.
Fage.
Ina?
Fage.
Kai fa, suna?
Babangida Sabo.
Na'am.
An kama ni da wuƙa.
Na'am.
A gurin ga.
Eh?
A gurin ga. Sadiq Ahmad, an kama ni da wuƙa muna rigima.
Jafar Abubakar, an kama ni da wuƙa a Fage.
To kowa ya ɗau makamashi, kowa ya ɗau nashi. To alhamdulillah, kuna gani wannan wasu daga cikin nasarorin da muke samu kenan, musamman a yunkurin maganin irin waɗannan 'yan daba, ko in ce wato 'yan kwacen waya. A kai fito, na ga kamar na gane ka, fito. To aje ta ƙasa. To me wannan a ƙasa?
Daci.
Da ƙarfi, ya sunanka ka ce?
Umar Jibrin.
Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
Ina zaune a Hausa Gwale.
Me da me kake sha?
Ina shan taba.
Wace iri?
Wiwi.
To wannan addar ta ƙasa ta waye?
Ta ce.
To ba mu labari, kamar an taɓa kama ka a baya.
Eh, an kama ni da kayan shaye-shaye.
Wane irin kaya?
An kama ni da ƙwaya da taba.
Me kake da su?
Sha nake, ranka ya daɗe.
To ya aka yi da kai da aka kama ka?
Da aka kama ni, an yi min statement, an kai ni kotu. Kotu ta ɗaure ni.
Wata nawa?
Wata 7.
Wata nawa kai a can?
Wata 6 na yi.
To kai da ka je za a ce gyara halin bai gyaru ba kenan koya?
A ranka ya daɗe, Allah ne bai ba, amma in Allah yadda, Allah yadda za mu daina.
Yaushe?
Lokacin da Allah ya.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 20.
Kai ba ga shekarun kai ba sun fara yawa ba?
In Allah yadda za a daina.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji ya faɗa, yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni da zarar an kammala bincike a kansu gaba ɗaya za a gurfanar da su a gaban kotu. Saboda haka al'umma ana kula da irin waɗannan sosai. Duk inda aka ga wani motsi ko hanzari na irin su, a yi ƙoƙari a sanar a police station da take kusa, ko a kira mu a lambobin waya kamar haka. Akwai 08032419754, sai 08123821575.
To fa 'yan uwa, waɗannan su ne al'ummanmu, kuma duk Waɗannan macutan da ake cewa azzaluman shugabanni, daga cikin suwa suke? Daga cikin mu suke. Su ma waɗannan 'yan bindigar da ake ta kuka da su, daga cikin suwa suke? Ai ba baƙi ba ne daga wata ƙasar, al'ummar Najeriya ne. Kuma ba wai wasu ba ne daga kudancin Najeriya, 'yan arewa ne masu amsa sunan musulunci, Fulani ko wasu ma Hausawa. To kaga kenan halin mu shi ke bibiyar mu. Gyara hali kawai shine mafita. Duk wanda zaka ji an kama, ɗan fashi ne, ɗan garkuwa ne, ɓarawo ne, mai fyaɗe ne, mai ƙwaƙwale ido, mai menene, duk sai ka ji a cikin mutanenmu ne. Kaga kenan mu ɗin mu mutane mu ne muke cutar kanmu. A cikinmu ake samun kowane irin rukuni na 'yan iska. Azzaluman shugabannin mu ne, 'yan ta'addan, ɓarayin duk mu ne, duk cikinmu ne mu 'yan arewa, ba wasu ba. Kaga kenan mu gyara halinmu kawai shine mafita. In ba a haɗu an gyara ba, har abada haka za a yi ta tafiya. Sai dai gurin da za a iya samun gyara ɗin mutane sun yi nesa da shi, shine wajen malaman addini. Yawan sauraron wa'azi, karatun Alƙur'ani shi zai gyara zuciya, mutane su koma ga Allah, amma ba a ji. Shi yasa na faɗa na ce waɗannan abubuwan na zamani masu shagaltarwa, wayoyi, talabijin da duk wani abu na na'urori na zamani, sun taka rawar gani wajen yaɗuwar ɓarna a duniya. Na ɗaya, sun ɗauke hankalin mutane daga abin da zai gyara musu zuciya, sun kuma shagaltar da mutum da abin da zai gurɓata musu zuciya. Kullum banda labaran kisa, zalunci, ta'addanci ba abin da mutum yake ji. Dan me zuciyar mutum ba za ta ƙeƙashe ba, shi ma zama mugun kansa? Da haka ina mana wa'azi, ina mana nasiha da mu yawaita karatun Alƙur'ani, mu yawaita jin wa'azi, mu yawaita sauraron nasihar malamai. Wannan zai taimaka zuciyar mu ta taushi. Amma in ba haka ba, sai an waye gari kai ma ka waye gari ka zama irin waɗancan. Domin tun kana ji ana ba da labarin sharri, wane yayi kaza kana Allah wadai, wane yayi kaza kana cewa bai kyauta ba. Yau da gobe baka jin karatun Ƙur'ani, baka jin wa'azi, kai ma taka zuciyar za ta ƙeƙashe, kana iya zuwa ka aikata. Da haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan mun gyara kanmu, in ma mun ƙi gyara kanmu, Allah Ubangiji ya kyauta. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.